Ma'abota sama da ƙasa za su yabe shi, shine Muhammadu ko sallallahu Muhammad. Akwai Mahmud shi da akwai Ahmadu. Sunansa alaihi Muhammad shine na ɗaya, na biyu shine Ahmad. Shi Muhammad mubalaga ce ta wanda ake yabo, shine almubalaga fil mahmudiyya. Duk wanda za a yabe shi a cikin halittar Allah to bai kai samun yawan yabo irin nasa ba. Saboda ka fi'ilinsa mazidi ne, daga sulasi aka ƙara masa ɗaya zama hammada yuhammidu tahmidan, Muhammad Muhammad. Shi kuma Ahmad wato ya zo da mubalaga Ahmadu, shi kuma balagatun fil hamidiyya, wajen godewa Allah kuma shine sama da kowa a wajen godewa Ubangiji subhanahu wata'ala. A godewa wani kuma shine mafifici a duk abin da Allah halitta akan wanda ake godewa. Saboda Muhammad mubalagatun fil mahmudiyya, Ahmadu mubalagatun fil hamidiyya. Assalam.
Ga jerin wanda aka sa wa suna Muhammadu din. Na farko akwai Muhammadu bin Ali bin Rabi'at bin Sau'at bin Jushamin, wanda babansa ya bashi wannan labarin. To akwai ko Muhammadu bin Sufyan bin Mujashi'in, shine Muhammad dan Sufyan dan Mujashi, shine kakan Alfarazdak, wanda ya yi mawaƙin nan da aka yi zamanin Bani Umayya, wanda yake kirari da shi ke cewa innal ladzi rafa'a as-sama'a bana lana baitan da a'imuhu a azzu wa adwalu baitun zuraratu mutabun bi fina'ihi wa mujashi'un wa Abul fawaris hasharu. Shine baitin da ya akan wannan kakan. To shine Nabi Muhammad ibn Sufyan bin Mujashi. Akwai ko Muhammad al-Asidi, akwai ko Muhammad al-Fakimi, akwai Muhammad bin Uhaihata bin Julahil Ausi, akwai Muhammad ibn Maslamat al-Ansari radiyallahu anhu, akwai Muhammad bin Bara al-Bakri al-Atwari, akwai Muhammad bin Humran al-Ju'fi, akwai Muhammad bin Khuzai as-Salami, akwai Muhammad bin al-Yahmud bin al-Azdi, akwai Muhammad bin Khawli al-Hamdani, akwai Muhammad bin Harmaza bin Malik al-Ya'muri, akwai Muhammad bin Amr bin Mughfal, akwai Muhammad bin al-Haris bin Hudayy bin Huwais. Wayannan su ne mutanen da mahaifansu suka sa musu suna Muhammadu kafin zuwan Annabi alaihi salamu, domin fatan ko Allah ya sa 'ya'yansu zama su ne da wannan annabta, ko kuma sun sa dan Allah ya sa musu albarka. Banda mutum ɗaya a cikin wayannan shine Muhammadu bin Maslamat al-Ansari. Shi sai bayan an haifi Annabi alaihi salam sannan aka haife shi, kuma shi Allah ya yi masa alfarma ya musulunta dan mutumin Madina ne, ya zauna da Annabi alaihi salam, ya ba Annabi alaihi salam ya koki, ya ba Annabi alaihi salam shawarwari. Shi yawa Annabi alaihi salam maganin Ka'abul Ashrafi, wannan babban yabe Yahudi da yake cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shi ya maganinsa. Kuma shi ya ba wa Annabi alaihi salatu wassalam shawara a yaƙin Haiba inda za a aje sojoji, ya faɗi yadda Annabi alaihi salam ya kamata ya kasance da sansaninsa, kuma Annabi alaihi salam ya karɓi wannan shawara. To waɗannan su ne mutanen da aka sa wa suna Muhammadu kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin fatan su samu wannan. To abin lura kuma, salallahu ta'ala zalikal isma, Allah sai ya kare wannan suna, sai ya kare shi ila an wude alaihi sallallahu alaihi wasallam, har lokacin da aka haifi Annabi alaihi salam aka sa masa. Wancan duk ba masu sunan ba ne, an sa ne daraja ito, sai da Allah ya kame sunan sai aka sa masa. Rabaqallahu bainal lafzi wal ma'ana, sai Allah ya sa suka yi kan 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 da sunan da mai sunan, sai suka cif, Allah ya haɗa su sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya kare dukkanin wayannan mutane da aka ambace su da suna Muhammadu, wato ba wanda a cikinsu ya da'awa annabta, sai Allah ya kare. Ba wanda ya ce ni annabi ne, wala ahadun idda aha alaihim, ba kuma wani mutum da ya zo yi kirari ya lakabta musu ko ya leƙa musu ce su annaba ne, su ba su yi ba da kansu, sannan wani bai musu ba.
Allah ya kare an sa sunan, amma da yake ba su ne masu sunan ba, sai Allah ya bada wannan kariya guda biyu. Ba wanda ya ce shine annabin ƙarshen zamani, ba wanda kuma ya ɗauka ya ɗora masa, sai da mai abin izo alayhi salatu wassalam, sannan ya fito ya faɗa ya ce shine Muhammadu ibn Abdullahi Rasulullahi.